Salamu alaikum mai gida. Sannu mai gida.
Kai. Wallahi jina nake kaf unguwan nan nafi kowa sa'a.
Allah. Mai gida, mai gida.
Wata kan kina ji ko? Duk ran da kuɗaɗen nan suka shigo min irin wayannan kayan zan dinga sai miki.
Kana yi kyau kenan.
A abun ba a magana.
Kai dai ka ɗan sha ruwan na Allah so nake in ɗan yi magana da kai mai gida.
To magana ko?
Eh wallahi mai muhimmanci.
To ai za ki iya faɗa ba sai na sha ba
A'a sha ruwan dai ai in ka sha da maganan dai fi shiga.
Wallahi kin yi kyau.
Allah mai gida gaskiya na gode. Mai gida.
Ina jin ki.
Dama wallahi maganan cefane ne. Na ce gara a ɗan ƙara.
Ke aikin ji ke matsala ta da ke. Ke me isa baki da haƙuri ne? Yar sana'an nan da nake ɗan ƙuƙutawa nake yin ta. Idan an samu wutar lantarki ne shine suke ɗan bada kuɗin askin ₦70, idan janareto na bayar aka ɗan samu aka tare suke biya ₦50. Amma duk da haka ba kya ganin buhun shinkafa katan ɗin jiya ba kuskus kika ci ba.
Ɗan dakata malam, haba. Kai kenan daga an maka maganar cefanen shinkafa ka kama tone tone kana to ina a nan na ji labarin 1000 kake ba ma babanka kuɗin cefane.
Ke, kar ki haɗa kanki da mahaifiyata. Mahaifiyata ita ce ta haife ni ta kawo ni doron duniya, ke kuma matsayin matata kike.
To menene bambancin mata da ma'aifiya gaya?
Mahaifiyar tawa?
Kamare ni? Kamare ni? Na rantse da Allah an zo gurin idan ba yau sai ka sake ni baka canja suna ban takarda na kawai in tafi. Ka ɗaga hannunka ka sharara min mari a fuska. Kawai ka ban takarda na malam, tsayuwan me kake yi? Ka ban takarda na nace. Wallahi sai ka sake ni.
Ba zan sake ki ba sai dai ki je duk inda za ki je. Muna
A ɗan ba mutanen Legas.
Ga
Wai ya Legas kuwa?
No, Lagos tana nan kalau ga.
To ya labarin kana baro?
Labarai na a duniya.
Oga, sarkin basaja ya kai.
Na ga kaji a cikin akurkin ka fa.
Kai bargo, ya ake baka kira jawalin mahaifin yaran nan ba?
Kiran ya kamata a yanzu mu.
Mun ka kira su da musu bayanin kuɗin da muke da buƙata.
An gama
Bacin ka gaya musu kuɗin da mu kuɗin mu da muke buƙatar za su kawo mana. Ka gaya musu inda za su kawo mana kuɗi kuma ka je lalle lalle ka to mana da kuɗin.
An gama oga, layin kawai zan sa.
Yawwa.
Mutane sai su yi ta kira kana kuma neman kuɗin ka. Kaga kuma ma baƙuwar lamba ce. Salama.
Ina magana da mati mai kayan miya?
Eh shine. Eh kware kware kuwa shine mai ɗan kwali ko eh.
Eh mun ɗauke ɗanka. Kuɗin fansa za ka kawo mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To a ba ma zan faɗa ba wallahi ba zan faɗa ba.
Eh zan turo ma message ɗin inda za ka ajiye mana.
To na gode, na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun sace shi? La haula wala quwwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amir ɗin? To dan Allah dan Annabi, duk yadda kuka ce haka za a yi. Haka za a yi, haka za a yi. Ba damuwa. Ba damuwa.
Alhaji, me ya faru ne naji kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un?
Wai masu garkuwa da mutane ne suka ɗauki Amir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji, a kira hukuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai sun ce kar a gaya hukuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi. Ni zan koma ciki, zan siya mami kaya. Ke kuma sai ki tafi gida ko?
Shi kenan, ba damuwa, na gode.
Take care.
Yawa.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kadai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin.
Ni ko me zan
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.